Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Tafiya ta tafi yayin da Ahmad Bola Tinubu yake rally kuma yana murna kuma yana nuna farin cikinsa a fili. Wanda kalubalantarsa da aka yi kafin lokacin zaɓe wajen ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ko da wajen kamfen aka je ba shi da wani abun yi sai rawa. Wanda mutane da dama tun a wannan lokaci suka yi ta fassara rawa da kalmomi iri-iri wajen ganin cewa ana cewa ba shi da lafiya sosai. Idan dai har ba shi da lafiya, ta za a yi rawa irin ta farin ciki tun a wannan lokacin da ake yaƙin neman zaɓe? Wanda kuma ake cewa ya tsufa. Mutumin duk da ya tsufa ba shi da wani energy wanda zai tsaya yana yin rawa. Sai a wannan lokaci ma bayan cin mulkin nasa ake hango yanayin yadda ya haɗa walima kuma yake turka rawa wajen ganin cewa Bola Ahmed Tinubu shine a sama, haka zalika shine nan ya karɓi ƙasar Najeriya a yanzu haka. Bola Ahmed Tinubu bai tsaya a nan ba, sai da ya fara wakiltar wajaje da dama, wanda ya fara ziyartar wajaje da dama wajen ganin cewa ya taya waɗanda suka faɗi jaje. Haka zalika ya kai masu ƙuduri da kuma irin niyoyi na yadda za su ba da haɗin kai wajen ganin cewa an gyara ƙasa Najeriya. Kowa ya san da irin matsatsalun da suke ciki. To me waɗannan mutane suka ce, waɗannan abokanan 'yan takarar nasa? Sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ahmad Bola Tinubu ya samu mulki, haka zalika ya kai ziyara. To menene ake cewa a dangane da wannan kai ziyara da yi ta Kwankwaso? Ahmad Bola Tinubu yana cike da murna, haka zalika bai ɓoye murnar tasa ba fili da zuciya, wanda yake nuna wa duniya cewa hakika ya yi murna. Haka zalika yana cike da murna, wanda kuma ba zai manta da irin wannan gudunmuwa da 'yan Najeriya suka bashi wajen zaɓensa ba. Sai dai yana da wani abu ɗaya da zai ce da 'yan Najeriya waɗanda suka ga ba za su iya zaɓensa ba saboda wasu dalilai. To yanzu dai ko sun zaɓe ko ba su zaɓe shi ba, ya riga ya ci mulki, Allah ya bashi, kuma wannan Allah ne ga damar ya bashi, don haka babu wanda zai isa ya kwaci. Wanda mutane da dama waɗanda ba su zaɓe shi ɗin ba da ya wata irin magana waɗanda ake ganin cewa kamar da su yake, wanda yake cewa ina taya ku baƙin ciki, haka zalika ina taya ku farin ciki. Waɗanda suka kasance ba su zaɓe ni ba, ina taya ku baƙin cikin cewa ba naku ba ne a matsayin da nake yanzu. Waɗanda kuma suka faɗi mulki, ina taya ku jajantawa. Har ma ya ɗau lahi takobin cewa kowanne zai je ya kai mai ziyara, haka zalika zai jajanta mai a matsayinsa na ɗan takara mai ƙwari wanda ya kamata a ce ya ci wannan mulkin ƙasa kuma bai samu ba. Sai dai amma zai ci gaba da roƙonsu alfarma wajen ganin cewa sun ba da haɗin kai wajen gyaran ƙasar nan, duba da irin wannan ƙasar, irin matsatsalun da take ciki, lallai tana buƙatar mu. Watan dai tana buƙatar irin su Bola Ahmed Tinubu wajen ganin cewa an magance abin da yake a cikin wannan ƙasa, duba da cewa ya san menene Najeriya ciki da waje. Haka zalika ya san me Najeriya ta ƙunsa, kuma dama Najeriya irin su take buƙata waɗanda suka san cutarta. Duk wanda bai san ciwon cikin ka ba, babu shakka babu abin da zai sa ka kira shi wajen ganin cewa ya nemo ma maganin cutar da take damun ka ba tare da kai mai bayanin abin da yake damun naka ba. A lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake ne yaƙin neman zaɓe, an tambaye shi akan cewa me zai aikata wa Najeriya. Sidi ya bayyana wa duniya cewa hakika ita Najeriya kamar mace ce mai ciki, abin da kake tunani kafin ka hau mulki ba lalle in ka hau mulkin shi za ka gani ba. Don haka Allah ya bashi ikon hawa mulkin, za a ga abin da zai aikata wa Najeriya, zai mata gyara fiye da yadda ake zato. Sai dai yanzu kuma haka Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarar ɗare kujerar tasa ta mulkin shugabancin ƙasar Najeriya. Fatan mu anan Allah ya Ubangiji ya dafa mai, ya bashi iko, ya bashi nasara. To wannan kenan, sai ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum.